Wa barakatuh. Yau muna 15 ga watan Al-Muharram, shekara 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1446. Yau muna 21 ga watan bakwai, shekara ta 2024. Allah cikin ikonsa ya ƙaddara shigowanmu wannan gari na Jos domin halartar buɗe wannan katafaren masallaci wanda Alhaji Ibrahim da kuke cewa gaban Ibzar, me kenan Ibzar? Ibrahim dai na san idin Ibrahim ne. Ibrahim Zaria ya gina. Muna fata Allah ya karɓi wannan ibada tasa. To kuma sai aka shirya faɗakarwa da wa'azi da tunatarwa, kuma saboda mahimmancin da mata suke da shi a addinin musulunci, aka ware musu lokaci da rana da guri cewa wannan muhadarar tasu ce ta musamman. Da aka ku godewa Allah, sannan ku godewa Alhaji Ibrahim Ibzar bisa wannan wato abin nan da ya yi muku. Allah ya saka mata da alheri. Abin da zan gabatar shine matsayin mata a addinin musulunci. Wannan muhadara za ta ɗauke mu awa ɗaya, sannan akwai kuma minti 15 da zan ware domin yi muku tambayoyi a cikin yadda na gabatar da muhadara don in fahimci kun gane. Da haka mai bairo ta rubuta, mai waya ta ɗauka, mai ƙwaƙwalwa ta haddace. In an zo ƙarshe zan muku tambayoyi domin na gane darasin nawa ya zauna kuma an fahimce shi da kyau. Mu godewa Allah, mu ƙara godewa Allah. Allah ta'ala ya girmama mata, ya ƙimanta mata, ya ɗaukaka matsayin mata, ya tausaya wa mata, ya kare haƙƙin mata, ya kuma bayar da darajoji ga duk mutumin da ya girmama mace. Sawa'un babarka ce, sawa'un matarka ce, sawa'un ƴarka ce. Duk kujerar da mace take kai abar girmamawa ce a musulunci. Idan tana babarka, ba za ka samu aljanna ba sai ka bi ta. Idan tana matarka, ba za ka yi daraja a gurin Allah ba sai ka mutunta ta, ka darajta ta. Idan tana ƴarka, to an baka mabuɗin shiga aljanna. Wata mata ta shigo wajen Nana Aisha da ƴaƴanta mata guda biyu, a kyakkyawan zato babansu ya rasu, don haka marayu ne. To ta ce ma Nana Aisha, ina neman taimako da tallafi, zan ci da ƴaƴana. Sai Nana Aisha ta shiga ɗaki, ta ɗauko mata dabino ƙwaya uku ta ba wannan mata. Sai ta ba ‘yarta ɗaya, ta ba ɗaya ‘yar ɗaya, ita kuma tana yunƙurin za ta ci ɗaya. Da yake yaran suna jin yunwa, wannan ɗaya ɗaya da babarsu ta ba su, kafin ta sa nata a baki sun cinye nasu. Sai suka kai suka ce, baba da ɗa mana, yanzu dabinon saura ƙwaya ɗaya. Ƙwaya ɗayan nan shine wanda babar za ta ci. Ku duba tausayin uwa da rahamar uwa da haƙurin uwa da juriyar uwa. Sai ta sa a bakinta ta fito da wannan dabinon, ta tsaga shi, ta raba shi biyu, ta bawa ɗaya ‘yar tsagi ɗaya, ta ba ɗaya ‘yar tsagi ɗaya. Ita uwar ta haƙura. Kenan yanzu ‘ya'yanta mata biyu kowace ta ci dabino ɗaya da rabi, amma ita uwar kuma ta haƙura da yunwa. Wannan abin da ya faru a gaban Nana Aisha ya faru, sai ya burge ta, ya ƙayatar da ita, tace sai na gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan kissa da wannan labari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana dawowa, da ya shigo wajen Nana Aisha, tace masa, ya Rasulullah, yau na ga abin mamaki. Wata uwa ce ta zo da ‘ya'yanta guda biyu mata, Na ba ta tallafi na dabino ƙwaya uku, ta ba su ɗaiɗai, tana shirin za ta ci ɗaya, kafin ta ci nata sun cinye nasu sun nemi ƙari. Ta haƙura da natan, ta sa bakinta ta tsaga shi biyu, ta ɓara shi biyu, ta ba kowace rabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da Allah ya gwada shi ta hanyar ba shi ‘ya'ya mata biyu ko uku, ya yi haƙuri da su, ya kyautata musu, ya yi musu tarbiyya, wajabat lahul jannatu. Aljanna ta tabbata a gare shi. Wannan albishir ne guda uku a cikin wannan hadisi. Albishir na farko gare ku mata da Allah yake ba ku ‘ya'ya mata, cewa ashe an ba ku mabuɗin gidan aljanna, amma da shara'i ku musu kyakkyawar tarbiyya. Albishir ne ga baban da aka haifa masa ‘ya'ya mata, idan ya yi musu tarbiyya aljanna ta tabbata a gare shi. Sannan albishir ne ga duk waɗanda suke tallafa wa marayu da masu ƙaramin ƙarfi wajen ba su tallafi na abinci ko na sutura ko na magani ko na ilimi ko na koya musu sana'o'i, cewa wannan abun ba zai tafi a banza ba, Allah zai sa a mizani, zai ba da lada. Kun ga nan a matsayin uwa ne aka ma mata bishara da gidan aljanna saboda tana kula da tarbiyyar ƴaƴanta mata. Sannan bishara ne ga uba, ana masa bishara cewa shi ma zai samu aljanna wanda ya kula da tarbiyyar ƴaƴansa wato mata. To haka nan ka zo da ita a matsayin ƴarka ko ka zo da ita a matsayin matarka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya masa Sa'd bin Abi Waqqas, Allah zai baka lada hatta ma taj'ala fi fimra'atika. Duk abin da ka wa matarka na sutura, na magani, na abinci, na gurin kwana, na kayan kwalliya, na sutura, na farantawa, na kyautatawa, Allah zai baka lada har lomar da ta shiga cikin bakinta. Lokacin da kika gama girki, kika aje malmalaki da miya, mala'ika na nan kusa, in kin yi loma 1000, mala'ika zai rubuta mijinki kowace ladan loma, saboda yadda ya je sha wahala ya nemo miki abinci. Wannan girmamawa ce ga mace, hatta ma ta ja'ala fi fimra'atika. Shi Ibnu Hazm ma yana fassara cewa ai dangata ma wannan hadisi abin da yake nufi, in kun zo cin abinci ka dinga ɗauka kai da hannunka kana ba matarka a bakinta. Ma ta ja'ala fi fimra'atika. Sannan ta zo a matsayin wato uwa, babu abin da zaka wa Allah bayan tauhidi da ya fi ka girmama iyayenka, ka mutunta iyayenka, ka darajta iyayenka, ka rabu da su lafiya. Shi yasa za mu ga a kissar Juraiju, babban malami ne, mai ibada ne, mai tsoron Allah ne, mai kusanci da Allah ne, saboda ma ya rabu da kowa ya koma ga Allah kadai, ya tattara ina ya bar birni ya koma ƙauye, ya je ya gina bukka, ya hasumiya, ya shiga ciki ya zauna yana bautar Allah. Har gari ya shahara, ƙasa ta shahara, kowa ya san shi da mai bautar Allah, Juraijul Abid. Saboda tsananin bauta ma har ya ƙaurace wa ziyara ga mahaifiyarsa, yana ga kamar bauta Allah ta wadatar da shi, ba sai ya bi iyaye ba. Mahaifiyarsa ta taso ta zo inda yake, ta same shi yana sallah, ta kira shi Juraiju, sai ce Allahumma ummi wa salati. Ma'ana a nan yayi muwazana, shin na yanke sallata na saurari babata, ko in ci gaba da sallata in banzatar da babata? Sai yake ganin kamar a zahiri haƙƙin Allah ya rinjayi ai haƙƙin mahaifiya. Saboda haka dan haka sai ya ci gaba da sallah, bai kula mahaifiyarsa ba. Mahaifiya mai haƙuri ta haƙura ta tafi. Ta sake dawowa wani lokaci, ta sake tarar da shi yana sallah. Ta ce Juraij, ya ce Allahumma ummi wa salati. Ta sake haƙura ta tafi, har abin ya ɓata mata rai. Sai ta masa mummunar addu'a guda ɗaya. Ta ce Allah ka haɗa shi da sharrin karuwa, ka nuna masa fuskar karuwa. Ma'ana ba malanta yake ji ba, ba ilimi yake ji ba, to zai samu wanda zai masa sharri, duk darajar da yake ita sai ta zube. Sai tafiyarta.
Yana nan yana ibada, ya shahara, aka san shi da ibada, aka yi ta labari a gari, ana kwatance da shi, ana misali da shi, duk ibada ka kai Juraiju, duk matsayin ƙoƙarinka ka kai Juraiju. Juraiju ya shahara da wannan. Ana cikin wannan hali sai wato wata karuwa ta ce, fitinanniya, ta ce ni ko sai na gwada muku shi, sai na faɗa shi cikin masifa. Ta ci kwalliya, ta yi tabarruji, ta fito da kwalliyar jikinta, ta fito da tsiraicin jikinta, ta tafi inda yake bauta. Ta same shi, ta yi masa tayin fasikanci, ya ce ba ruwansa. Da yaƙi, saboda ƙarfin ibada ya ƙarfin bauta Allah yaƙi, sai ta ce an ka san wata baka san wata ba. Sai ta tafi daji, ta samu wani mutum yana kiwo, ta ba shi kanta suka yi fasikanci, ta samu ciki, sai ta ɗauki ɗan, ta ɗauki cikin ta je gari. Bayan ta haihu, ta samu sarkin garin da malaman garin, ta ce musu wannan ɗan da kuke gani, wannan malamin da kuke ta cewa yana bauta Allah, to shi ya min wannan cikin na samu wannan. Kafin ka ce mai aka ce, ashe dama mutumin banza ne, ashe dama haka yake. Aka ɗebo sanduna da gatira da wuƙaƙe da bulalai, aka doshi inda yake. Shi dama sharri baya buƙatan isnadi, da an maka shi yake ci, musamman a cikin mutane masu fatan sharri. Saboda haka nan da nan labari iyaɗu, aka je aka karya wannan hasumiya, aka ruguje wannan hasumiya, aka kamo shi, mai duka na yi, mai zunguri na yi, mai hauri na yi, mai dungure kai na yi, aka ja shi, aka tafi da shi fada. Yana mai na yi, ana baka ma san abin da kai ba, baka san yadda ka tafka ba, baka san laifin da kai ba. Ana kai shi, sarki ya ce masa to ga abin da kai nan, wannan matar ta zo fada ta tabbatar cewa wannan ɗa naka ne, kuma mu san ka aure ta ba. Kawai sai ya murmushi, ya gano matsalar cewa mahaifiyarsa ya sabawa ta yi masa baki ya shiga musifa. Ya gano cewa ƙin amsa kiran mahaifiyarsa a lokacin da yake sallah, kula da kyau, sallah fa yake. Yau mafi yawa waɗanda ba sa amsa kiran mahaifiya, waɗanda ba sa kyautata mahaifiya, waɗanda ba sa girmama mahaifansu, waɗanda ba sa faranta mahaifansu, ba fa sallah suke yi ba. A cikin sallah yake ummi wa salati, ba ummi wa amali ba, ba ummi da ofishina ba, ba ummi da aiki, a ummi wa salati. Amma ku duba jarrabawa da ta same shi saboda ya taka haƙƙin uwa. To inda Allah ya taimake shi, shi ma yana da tasa karama. Sai ce a bani dama don Allah ne sallah raka'a biyu. Aka ce an baka. Ya tashi ya sallah raka'a biyu, ya ce ina jaririn? A sallar yawa Allah tawassuli, a ya tuba, ya nuna wa Allah cewa ya aikata ba daidai ba, ya kuma saba mahaifiyarsa, yana neman Allah ya rufa masa asiri, ya kare shi daga wannan sharri da aka yi masa. Saboda ya koma ga Allah, ya nemi gafarar mahaifiyarsa. Abun mamaki, sai ya taɓa jaririn ya ce, kai jariri, faɗi gaskiya, wane ne babanka? Allah cikin ikonsa ya sa jaririn ya magana, ya ce ba kai ne babana ba, babana yana daji, wani mai kiwo ne. Sai kuma jama'a suka yi mamaki, don ba su taɓa ganin jariri da aka haifa yanzu yanzu a cikin zanin goyo, in ba irin su Annabi Isa da ire-irensu da manzon Allah ya lissafa ba, ba ga jariri yana magana ba. Wannan magana sai nan da nan ta wanke shi, ya dawo fes. Jama'a kuma suka zo suna ta rungumarsa, ana murna, ana farin ciki, ana aje a gyara masa hasumiyar, a maida ita ta gol. Yace ku maida ita yadda take. Wato ya san abin da ya faru haƙƙin uwa ne. Yau masu haƙƙin uwa suna nan da yawa. Wani ɗan kasuwa ne, kasuwar ta tsaya saboda haƙƙin uwa. Wani malami ne, malanta ta lalace saboda haƙƙin uwa. Wata tana da kyanta, amma saboda haƙƙin uwa yanzu ta fara zanzana. Wani yana da jarinsa, saboda haƙƙin uwa yanzu ya kare. Wani yana da haƙƙi na uwa ya sa duk jam'iyyar da ya shiga sai ta faɗi. Wani yana da haƙƙin uwa ko bal yake baya ci. Wani yana da haƙƙin uwa duk harkar da ya sa a gaba baya nasara, saboda ummi wa salati. Shi ko ummi ne da buƙatunsa da abubuwansa. Sun haka kun ga a nan da wancan hadisi na 'ya'ya, da wannan hadisi na mata, da wannan hadisi na uwa, ya nuna mana addinin musulunci yadda ya martaba mace, ya kimanta mace, ya ga darajar mace, ya ɗaukaka darajar mace.
Idan muka koma cikin